A daidai lokacin da duniya ke tsaka da kallon yadda wani matsanancin yaƙi ke gudana cikin shiru, inda Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa wato UAE ta rufe duk wata ƙofar kasuwanci da hada-hadar kuɗi ga ƙasar Iran a dare ɗaya, miliyoyin daloli suka maƙale, sannan masu hannun jari suka fara tafka asara. A gefe guda kuma Amurka na ƙara tsaurara takunkuminta kan Iran. Masu sauraro, a yanzu Iran ta shiga wani hali mara daɗi sakamakon wani hari da UAE ta zargi Iran da kaiwa cikin ƙasarta. Kuma wannan ya zama wani babban darasi ga duniya. Tattalin arziki na iya faɗuwa a kowane lokaci, kuɗi na iya lalacewa, amma akwai jari guda ɗaya tak da baya zubewa, wato mallakar fili a kyakkyawan wuri. Shi yasa kamfanin nan MI Real Estate ya kama sabuwar Abuja Estate da ke Langel Didi kusa da Janguza a jihar Kano. Babu buƙatar sai kuna da miliyoyin kuɗi a ajiye, sun kawo muku wani tsari na biyan kuɗi kaɗan-kaɗan har tsawon wata 27. A wannan tsari za ku iya mallakar fili 40 by 40 da fara biyan 200,000 kacal, sannan duk wata ku dinga cika naira 100,000. Sannan za ku iya mallakar 20 by 40 da fara biyan naira 100,000 kacal, sannan duk wata ku riƙa biyan naira 50,000. Babu shakka wannan wata dama ce da ba lallai ta maimaitu ba, saboda haka kada ku bari a yi baku. Ku kira waɗannan nambobi domin yin booking a MI Real Estate, kamfani ɗaya tilo da ya zo domin cika muku burukanku. Bari mu shiga cikin rahoton kai tsaye. Masu sauraro, ba kowane lokaci bane ake sanar da yaƙi ta hanyar ƙarar bama-bamai ko harba makamai masu linzami ba. A wasu lokutan akan kai hare-hare mafiya muni a cikin matsanancin shiru, waɗanda ba sa rusa gine-gine ko barin ramuka a ƙasa, amma suna da ƙarfin da za su iya durƙusar da ƙasa baki ɗaya. A halin yanzu Jamhuriyar Musulunci ta Iran tana fuskantar wani mawuyacin hali na irin wannan yaƙin. An katse alaƙar Tehran baki ɗaya ba ta hanyar takunkumin soji ko bama-bamai ba. A'a, sai dai ta hanyar kasuwanci da kuma makwabciyarta mafi muhimmanci da take da ita. Cikin wani mataki da ba a taɓa ganin irinsa ba, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa wato UAE ta sanya wa Iran takunkumi na hana kasuwanci baki ɗaya har sai illa masha Allah. An dakatar da duk wata hada-hadar kasuwanci da ke tsakanin Iran da kuma Dubai. An daskarar da duk wani ciniki tsakanin ƙasashen biyu. Sannan an dakatar da duk wani hada-hadar kuɗi nan take har sai an sanar da wani sabon tsarin daban. Wanda masu sauraro, wannan ya zama wani lamari ne mai girman gaske ga ƙasar da ta daɗe tana fama da takunkumin ƙasashen duniya. Domin fahimtar girman wannan lamari, dole ne mu kalli dalilan da gwamnatin ta bayar na kafa wannan takunkumin da kuma yadda Tehran ta yi gaggawar musantawa, har ma da tsarin tattalin arzikin ƙasashen guda biyu na tsawon shekaru da aka rushe shi a dare ɗaya. Bari mu fara da ainihin abin da ya faru wanda ya haifar da wannan mummunar katse alaƙa ta tarihi. Hujjar da gwamnatin ta bayar ya samo asali ne daga wani zargi na tsaro mai tsanani a mashigin ruwa na tekun Persian Gulf. Kamar yadda ma'aikatar tsaron Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta bayyana, na'urorinta na kakkaɓo jiragen yaƙi sun gano aƙalla makamai masu linzami guda biyu da aka harbo kai tsaye da ƙasar Iran da nufin lalata jiragen ruwan kasuwanci, yayin da ɗaya daga cikin makaman ya faɗa cikin ruwan UAE ba tare da yin ɓarna ba, na biyun kuma ya faɗa cikin iyakokin ruwan UAE. Wanda dalilin wannan ne yasa ma'aikatar harkokin wajen UAE ta bayyana cewa an dakatar da duk wani kasuwanci da hada-hadar kuɗi da Iran saboda matakanta da take ɗauka wanda suke kawo cikas ga zaman lafiya da tsaro a yankin. A taƙaice dai, wannan takunkumi ne na hana kasuwanci dindindin. Sai dai masu sauraro, martanin Iran ya zo cikin 'yan sa'o'i kaɗan, inda kakakin ma'aikatar harkokin wajen Iran Ismail Baghaei ya yi watsi da zargin gaba ɗaya da cewa ƙarya ce mara tushe kuma wani yunƙuri ne na ɓatanci. Ya musanta cewa Iran ba ta da wani hannu a harin da aka kai wa UAE. Saboda haka yanzu masu sauraro, halin da ake ciki yana nuna wani gagarumin rashin jituwa, kakkausan zargi daga Abu Dhabi, gagarumin musantawa daga Tehran, kuma a tsakiyar wannan takaddama ta diplomasiya an kafa cikakken takunkumin tattalin arziki. Amma ko da a ce makaman na gaske ne ko kuma wata hanya ce kawai ta siyasa, illar da hakan zai haifar tana da matuƙar girman gaske. A wajen Iran, UAE ba wai kawai ƙasa bace akan taswira, ita ce babbar hanyar samun numfashin tattalin arzikinta. Tsawon shekaru 20, Dubai ta kasance ƙofar baya ga Iran wajen shiga kasuwancin duniya. Duk lokacin da Amurka, Ƙungiyar Tarayyar Turai ko kuma Isra'ila suka tsaurara takunkumi kan Iran, kasuwancin Iran yakan karkata ne zuwa Dubai. Ana shigo da muhimman kayayyaki da magunguna ta tashoshin UAE kamar Jebel Ali maimakon shiga Iran kai tsaye.
Hakan nan UAE ta kasance mafaka wajen sayar da ɗanyen man Iran a sirrance ta hanyar bankunan da ke cikin ƙasar. Har ma a lokutan da matsin lambar Amurka ke kasancewa mafi tsanani ga Iran, UAE takan bar ƙofar ta buɗe ga wannan ciniki mai riba da ke tsakanin ƙasashen biyu har izuwa yau da aka kulle baki ɗaya. Tsarin wannan takunkumi ya ƙunshi abubuwa uku masu matuƙar muhimmancin gaske. Na farko, mutuwar kasuwar shigo da kaya. Iran ba za ta sake samun damar sayen kayayyaki a kasuwannin duniya ta kai su Dubai sannan ta fito da su a sirrance ba. Sannan na biyu, akwai katsewar harkar banki. An daskarar da duk wata hada-hadar kuɗi da ke tsakanin ƙasashen guda biyu, wanda hakan ke nufin a yanzu 'yan kasuwan Iran ba za su iya tura kuɗaɗe ga waɗanda suke sayo kaya a wajensu ba, kuma kamfanonin UAE su ma ba za su iya tura kuɗaɗensu ga Iran ba. Sannan na uku shine rushewar cibiyar fasakwauri. Manyan hanyoyin da ake bi wajen shigar da kayayyakin da aka sanya wa takunkumi a sirrance ta wuraren kasuwanci marasa haraji a UAE sun zo ƙarshe. Sakon a bayyane yake: a fannin kasuwanci alaƙar UAE da Iran ta ƙare. Wanda yanzu, masu sauraro, ya zama ga tattalin arzikin da tuni takunkumin duniya ya yi masa katsalandan, asarar UAE a wajen Iran tamkar asarar iskar shaka ce. Wata irin shaka ce ta hanyar samun kayayyaki da kuma alaƙar kasuwanci mai matuƙar muhimmancin gaske. Sai dai tambaya shine, shin wannan takunkumin sakamakon zargin harba makamai masu linzami ne kacal, ko ko wani babban shiri ne na siyasar duniya? Masu sauraro, tsawon shekaru Amurka na kokawa cewa UAE ita ce babbar kafar da takunkumanta ke samun matsala. A yanzu kuma zargin makami mai linzami ya baiwa Abu Dhabi damar kafa wani takunkumi a matsayin batun kare tsaron ƙasarta, wanda hakan ya zama kamar wani shiri ne domin kada a ce sun miƙa wuya ga matsin lambar Amurka. Zuwan wannan takunkumi nan take bayan wa'adin yarjejeniyar Amurka da Iran ya ƙare wata dabarar shaƙe wuyan tattalin arziki ce. Idan har Iran ba za ta iya yin kasuwanci da bankunan duniya ba ko kuma shigo da kayayyaki ta UAE, to ba za a samu ƙarancin masu sayan ɗanyen mai, kayan masarufi za su yi tashin gwauron zabi, magunguna za su yi ƙaranci, sannan fushin jama'a a cikin gida zai matuƙar ƙaruwa. Ainihin manufar ita ce matse gwamnatin Iran ta yadda za ta fuskanci zaɓi guda biyu: ko komawa kan teburin tattaunawa ko kuma rushewa baki ɗaya. Sai dai tambaya shine, waɗanne irin zaɓuɓɓuka Tehran ke da su a halin yanzu? Na farko, akwai karkata alaƙarta zuwa makwabta. Iran na ƙoƙarin mayar da alaƙarta na kasuwanci zuwa Oman, Qatar da kuma Iraki. Sai dai wannan kusan ba abu ba ne mai yiwuwa domin ba su da manyan tashoshi da tsarin bankuna kamar Dubai. Na biyu kuma akwai mayar da martani na soji. Iran na iya kai hari a wasu yankunan na cikin ƙasashen yankin tekun Fasha, wanda hakan kuma zai ƙara ba wa UAE da Amurka hujjar matse wuyan tattalin arzikin ƙasar ne. Na uku kuma akwai miƙa wuya ga Amurka. Iran za ta iya amincewa da janye shirinta na nukiliya da kuma ƙera makamai masu linzami, sannan ta rage tallafa wa ƙawayenta, wanda wannan shine zaɓin da Amurka take fata. Kuma wani babban abin da za mu fahimta a nan shine takunkumin kasuwanci bai fiye zuwa da mummunar ɓarna kamar bam ba, amma yakan fi lalata abubuwa matuƙa fiye da bom ɗin kansa. A yanzu ya katse kyakkyawar alaƙa ta ƙarshe da Iran take da ita da tattalin arzikin duniya. Kuma tabbas idan har wannan shine farko na shirin da Amurka ke marawa baya don shaƙewa Iran iskar tattalin arziki, to fa tabbas taswirar Gabas ta Tsakiya ta canza baki ɗaya. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.